PixelLab yanzu ko. Idan muka shiga cikin PixelLab, to wannan akwai wanda nake yi tukuna na bari. An auto save of your last season is available. Do you want to recover it? Okay. To a taƙaice dai irin wannan zamuyi. Exactly dai irin wannan shi zamuyi. To yanzu abin da zamuyi saboda goge wannan ɗin zamuyi. So zan je za mu je mu danna default. Sai mu shiga cikin A nan wajen rubutun nan kenan saboda za mu goge wannan. Ta nan ma za ka iya gogewa, ta nan ma zai yiwu. Amma dai nan ɗin dai shi ya fi kafin ka zama pro, ta nan ɗin za mu yi amfani. Ga delete, sai muyi delete, sai mu zo mu shiga nan. To a nan ne za ka sa su irin su shapes, su arrow, su bezier, su draw, su import. Ta nan za ka yi su import. So duk dai za mu zo kan shi. So abin da za mu yi yanzu, za mu danna shape. So idan muka danna shape, sai muyi scale nashi like this. So ya zama center. Sai mu zo mu danna color black. Okay, sai mu danna done. Sai mu zo mu ƙara danna nan. Za mu danna nan, za mu kulle shi saboda kar a garin yin wani abu sai ya ba mu wani matsala. So that bari mu kulle shi haka. Sai mu kulle shi ba. So abin da za mu yi yanzu shine, no, za mu zo shapes. Za mu ƙara shiga shape ɗin kenan. Idan muka shigo, sai mu zo muyi radius. Ka ga wannan radius ɗin za ka iya jin shi haka yayi full, ko kuma in ba ma so, bari dai muyi amfani da simple steps ɗin saboda shi ya fi sauƙi. Sai mu shiga nan, wato nan ba. In muka shigo, sai mu danna akan wannan circle ɗin. To ka ga wannan radius ɗin shine abun nan me yake da suna wancan square ɗin shine ya zama circle haka. So yanzu abin da za mu yi, sai mu scale nashi shi ma ya zama kamar haka. Kamar haka yayi nake ga. Sai mu ɗan scaling ɗin ma nan ma shi ma kamar haka. To abin da za mu yi a nan, sai mu jawo shi kamar inda dai za mu sa hoton in yayi kamar haka nake gani. No. Kamar hakan nake ga yayi. Sai mu danna done nan, good nan ko. So sai mu zo mu ƙara danna nan ɗin. So idan wannan ɗin, wato wannan, bari dai muyi ta nan. Kaga nan a kulle yake. Amma haka ma in ka taɓa zai taho, sai mu nan ma shi nan shi ba a kulle yake ba, to sai mu danna nan. To sai muyi haka, mu zo mu danna copy. Wato white color nan shi za muyi copy, sai mu danna copy. Idan muka copy, za ka ga ya cika cikin gaba ɗaya. So abin da za mu yi nan shi ma daban ne wanda ɗazu muka yi wannan, shi kuma wanda yanzu muka yi. To sai yanzu mu shiga nan na farko, ka duba. Bari na in na danna alaman ido na, za ka ga wajen ya zama biyu ɗin ya zama babu. So sai mu kulle shi. A no, ba kulle za mu yi ba, sai mu danna wajen me yake da suna? Eh, abun nan sai mu hiding nashi. Kaga mun yi hiding nashi ba. So za mu zo kan shi anjima. So yanzu abin da ya rage, za mu je mu yi wannan ɗin shi. Abin merge ɗin shi. Wato za mu haɗa su waje ɗaya. Wannan da wannan ɗin su biyun nan kenan. Za mu haɗu waje ɗaya. So abin da za mu yi yanzu shine za mu danna alamar wannan good ɗin. Idan muka danna good ɗin nan, so sai muyi marking ɗin shi. Wato na ƙasa biyun nan nake magana, ba ban da na saman nan. Na ƙasa biyun nan sai muyi good, good. So sai mu danna nan. Wato wannan yana nufin merge. Wannan yana nufin merge. Ko wane duk ma editing ko me kake haɗa dai a Photoshop, a PicsArt, a koma mene, wannan merging shi akwai. So sai ka danna merge ɗin nan. Idan ka danna "Are you sure you want to merge the selected object?" Sai ka danna okay. Yayi merge. So sai mu koma nan. Abin da za mu yi yanzu, za mu zo mu cire wannan a white color ɗin. Za mu zo mu cire wannan white color ɗin. So abin yanda za mu cire white color nan shine za mu je erase color. Sai mu danna erase color, sai mu danna enable. Idan muka danna enable, za ga a ɗan gefe gefen nan za ka kamar wani fari fari kaɗan kaɗan haka nan. So sai muyi tolerance nan, sai mu danna shi ya zama full. Kaga wannan color color nan ya zama babu. So abin da za mu ƙara yi shine a nan za mu zo muyi, oh no, no. Za mu zo mu kulle shi. Za mu zo mu kulle wannan ɗin. Za mu kulle shi kenan. Sai mu abin da za mu yi, sai mu zo mu ƙara shiga shapes. Idan muka shiga shapes, za mu danna, ka gani, wato abin da za mu yi, za mu zo muyi scrolling down har sai mun ga black color nan. So sai mu danna black color, sai mu good. So abin da za mu yi, ka ga nan Wannan kaga in muka bar shi haka zai kawo matsala. So za mu ɗan yi scale ɗin shi kaɗan, sai mu jawo shi ya zo kamar nan. Kaga za mu bar shi a nan haka nan, sai mu danna done ɗin nan. To, abin da za mu yi, sai mu danna nan wajen da zai kawo mana menu ba, sai mu yi haka. To, sai mu danna kamar yadda ɗazu na yi merge na guda biyu nan na ɗazu. To, haka shi ma wannan za mu yi. Sai mu danna wannan, sai mu yi marking na sama guda biyu nan, banda abun, banda farin ƙasa nan, shi ba mu buƙatar shi a yanzu. Sai mu merge, sai mu yi wannan tick nashi, sai mu merge. Mu danna merge. Ah, okay. So yanzu mun yi merging ɗin shi. So abin da za mu ƙara yi a nan gaba shine za mu yi wannan duplicate na wannan layer ɗin. Wato wannan ɗin za mu yi duplicate nashi. Wato duplicate yana nufin copy, sai mu mai da shi guda biyu ko. So abin da za mu yi shine za mu danna wannan, ya yi duplicate, ya zama guda biyu. Ka gani? Guda biyu ne. So abin da za mu yi na farko, na saman za mu danna, na saman nan, ka gani? Wato abin yana kan shi yanzu. In muka danna saman nan, sai mu zo mu nan. Mu zo mu danna texture. Texture nan muka danna, sai mu ƙara danna wannan no texture select ɗin, sai wajen alamar hoto. In muka danna shi, sai mu zo mu shiga nan. So wannan ne abin da ya shafi wana ne. So za mu je mu ɗauki hoto. Wannan hoton na da zancen ka tura mun shi za mu ɗauko, gashi nan wannan. To, wanda dai shine kake so dai ya kasance a background ɗin nan, to shine za mu sa shi. Idan muka sa, za mu sa hoton, bari mu ɗan yi scale ɗin shi ya zama ɗan fito dai fitacce haka nan, ba wannan ba. Sai mu danna done. To, ya ka gani? Ga hoton nan ya zauna normal. To, amma akwai wani abu guda ɗaya. Idan muka bar wannan hoton a haka, in muka yi rubutu, wani rubutun ba zai fito ba. Saboda shine za mu zo mu shiga opacity. Opacity nan, in muka shiga opacity kama, sai mu yi reduce nashi kamar zuwa 25%. 25% is cool, man. So sai mu bar shi kamar 25%. Wannan ne haka ne za mu ƙara, za mu rage. Sai mu done. Okay. So abin da za yi rage za mu yi nan gaba shine za mu zo import. No, ba import, so sorry. Sorry, sorry. Abin da za mu yi shine za mu zo mu danna, mu shiga layer nan wajen ɗazu. Wannan na ɗazu da muka ɓoye, to shine yanzu za mu cire shi ɗan uban shi. To, yanzu mun cire shi. So abin da za mu yi, za mu yi wannan ɗin shi. Za mu kaga nan wannan ɗigo-ɗigon nan, shi za ka danna. Idan ka danna ɗigo-ɗigon, kaga abin yanzu yana ƙasa, baya ba zai nunu ba. Sai mu danna wannan ɗigo-ɗigon nan, sai mu kawo shi sama. To, yanzu ya fito, shege ya fito ɗan iska. So yanzu abin da za mu yi, za mu wannan, muna so mu yi setting ɗin shi ya zauna kamar a nan wajen. So abin da za mu yi yanzu shine edit za mu danna. No, wannan in ka gani, kaga wannan, sai mu zo mu danna edit nan wajen. Muna area shi kenan, yanzu edit ɗin nan za mu danna. Idan muka danna edit, sai mu zo mu cire opacity, sai mu zo mu yi edit ɗin shi, opacity gaba ɗaya mu cire shi. Idan muka cire opacity nan, sai mu yi ƙasa. Idan muka sanya stroke white, so wannan stroke white nan sai mu yi ɗan scale ɗin shi kamar 10 haka. Ko kamar 10. Bari mu bar shi kamar 15. Idan muka bar shi kamar 15 haka nan, so sai mu yi ƙasa. Idan muka yi ƙasa, za mu ga color. So yanzu abin da za mu yi, color da za mu ɗauka a nan shine wannan color wannan. Idan muka danna wannan color, sai muyi okay. So sai mu bar shi kamar mu ɗan tura shi kamar nan haka. Bari mu ɗan yi ƙasa, ɗan ƙara shi girman saboda ya zama set yawa. Sai mu bar shi haka nan shi wannan. So bari mu ɗan yi gaba da shi kaɗan. So sai in ƙara copy na wannan ɗin. Muka yi copy shi, sai mu zo mu ƙara shiga edit. Idan muka shigo edit, sai muyi ƙasa. Wajen stroke nan za mu ɗan rage shi ne saboda dai abin da ya ba da kala. Za mu ɗan rage shi, mu bar shi kamar 10%. To, sai mu bar shi haka shi ma, sai mu kawo shi nan gaba. To, idan ka lura, za ka ga wani irin ba zai yi mana wani kyau ba, saboda haka za mu canza wannan color na ɗayan. Za mu canja shi mu kawo shi white color saboda ya ba da citta. So shi kenan yanzu. Sai mu kulle su wa duka. Duk guda uku za mu kulle su. Lock, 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 lock. So abin da ya rage gaba shine za mu yi import na hoto. Wani hoton da za mu yi wannan. Kai ya skin fa. Ciro na kolo dala.
Sai mu danna import, za mu ɗauko hoton nan kenan ba import. In muka danna import, za mu kawo hoton da dai za mu sa shi kamar ne za ka gani kamar wannan. So sai mu je gallery, sai mu je wajen da za mu samu hoton. Ina ne hoton na siya? Oh, mu shiga Adobe Lightroom. No, Adobe Lightroom nan wajen ko. So ga bari mu sa wannan hoton da ina tunanin shi zai fi, saboda dai gwada ne dai. Anyway, sai mu danna. Ka ga nan a nan za kafin ka sa hoton kana so za ka yi ɗan scale ɗin shi ya bada citta. So sai muyi scale ɗin shi kamar haka ya zama dai full screen. So sai mu ɗan yi kawo shi nan haka. So in ka lura yanzu hoton yana sama. To ya za mu yi mu mayar da hoton baya? So za ka gani a nan wajen ga to front to back, to front to back. In ka so fa nan hanya mafi sauƙi da za ka amfani. In kuma ba ka so za ka amfani in ka zo menu ɗin sai ka yi haka ka ja shi ƙasa hannu. Duk dai abin dai saboda ka fahimta ne nake yin wannan abin. So sai mu ɗan bari mu ɗan ƙara mai girma ɗan iska. Wai ni ne fa. So sai mu barshi kamar haka. Muke kamar yayi. So shi ma normal. So abin da ya rage yanzu saura rubutu. Bismillah. Rubutu ne ya rage. So bari mu zo batun rubutu kuma suna. Let's use with your name. So za mu zo mu danna text. Ka gani in ka danna text ɗin za ga new text ya fito kawai. So sai mu danna edit. Idan muka danna edit, sai mu goge mu rubuta sunan da za mu yi amfani da shi. Al-Hussein Mission ko. So sai mu danna OK. Sai mu scale ɗin shi kamar no, bara mu scale shi a yanzu ba. Za mu je mu canja font color, what color. Sai mu zo mu shiga font, sai mu dawo my font. So in muka shiga my font, sai mu danna no, sai mu danna abunan ethnocentric ko me ethnocentric ai ko mene mene dai. To sai mu danna OK. So font yayi. Sai mu ɗan yi scale ɗin shi kaɗan haka. Kamar haka sai mu bar shi haka yayi. So sai mu je mu canja color. Color za mu yi shi ne matching ka ko dai kamar ka gani ma kai da kanka za ka gane. So color yanzu mission ɗin Al-Hussein ɗin za mu bar shi a white color. Mission ɗin sai shine za mu canja shi wannan color. Ni to ba wani sunan color na sani ba, kai dai kana gani an yi zuwa. So sai mu danna OK. Mun samu color yayi ko. So abu na gaba shine za mu ƙara danna text ɗin again. Sai mu zo mu edit, sai mu goge shi, sai mu rubuta February sale. Sai mu danna OK. Shi ma sai mu zo mu wajen font, sai muyi my font, sai mu danna night machine, sai mu danna OK. Sai mu ɗan scale ɗin shi kamar haka, mu ƙara dai kamar haka, sai mu ɗan ja shi cell ɗin ya koma ƙasa. To ya kaga haka kai wannan yayi kaɗan har yanzu. So yanzu kuma shi ma za mu je mu canza mai color ne. Sai muyi haka, sai mu zo to shi ɗin za mu bar cell ɗin a white. Shi February ɗin za mu canza mai color. Sai muyi haka mu ja mu ja mu ja. Sai mu danna color done. Ya zauna. To abin da za mu yi a nan yanzu shine 50% discount ko. Sai mu danna haka. Sai mu zo mu shiga nan ɗin, sai mu danna wannan ɗin, sai mu scale ɗin shi ya zama ƙarami kamar haka. Yana zama kai wannan yayi ƙarami. Ko da yake ma normal ne mu barshi haka. So sai muyi ana zai zauna nake ga wannan kamar haka nan yayi. Sai mu zo mu ƙara shiga text. Sai mu rubuta 50%. So akwai wani abu da ban nuna ba, sorry ina zuwa. Yanzu na danna nan ma editing zai kawo ni. Idan na yi double click na kan rubutu ma editing zai kawo mun. So shine yanzu kake ganin na danna double click sai ya kawo. So bari mu ɗan yi shaf shaf kaɗan. Mene ma 50% discount ko? 50% off. So sai mu danna T T wannan sai ya zama ɗan capital letter. So sai mu zo mu canja mai color to I think percent discount wannan da ya bashi a black ma. Ko da yake ma dai bari mu bar shi ma dai irin color sauran. So Mu je mu canza font color. What font will be good? Wannan. Sai mu da Uni Sans Heavy Italics, sai mu bashi haka. Aha, haka, ɗan haka. Kai, no, zoom in. Saboda za ka ga rubutun ya ɗan yi ƙanana sosai, sai in danna zoom in. Na zoom in haka nan in ya zo sai in danna shi, shi kenan. Yawwa. 50% discount. No, no, no. Sorry. 50% discount. Sai muyi wajen, mu danna wajen zoom in ɗin, sai muyi zoom out. Sai mu danna shi. Sai yanzu abin da ya rage shine about our product. Sai mu zo mu ƙara danna, me yake da suna? Mu ƙara danna text, sai mu jawo shi ƙasa, sai mu rubuta about our product. Sai mu danna OK. Shima sai mu zo nan mu danna font. Mu zo mu ƙara danna font ɗin dai, wani font ne kake ganin zai fi kyau? Kai. Nake ga wannan about our product wannan ya zauna. Wannan font ɗin yayi. So shi ma bari a ɗan canza mai wasu color. Shi ma inda bari a ɗan mai hakan, to sai mu bashi about our product. Shi ma ya zauna, sai mu zo mu ƙara danna shapes. Sai muyi haka, ɗan yi haka, haka. Wannan yayi, wannan ya ɗan yi tsayi sosai. Sai muyi radius ɗin shi ma haka. Sai muyi danna OK. Ya ka gani? So abin da ya rage shine za mu kawo, me yake da suna? About our product. So quotes. Abin da za mu yi yanzu dai, bari ko wani rubutu dai, bari mu ɗauki wani rubutu a nan kawai. Muyi wannan. Ina bari mu ga wannan. So bari mu canza mai fonts. Ya zama kamar wanne ne. Font ɗin nan yayi. Yauwa, font yayi. So yanzu abin da ya rage, za mu sa, me yake da suna? Su contacts, number waya, su meme. To ɗazu na yi copying contact ɗinka. So sai mu bar shi haka, sai muyi done shi ma. Mu ɗan yi haka, ya ɗan yi haka. So sai mu zo mu ƙara danna color, shi ma mu canza mai color. Abin da is fucking very easy, bro. You seen that, I knew that, man. Yeah, sai mu danna nan. Sai muyi done. Bari wannan ya zo. Okay, fine. To shi ma bari mu ɗan canza mai font ɗin. Ya ba da citta. Wane font ne ma za mu sa shi? Shi ma bari a bar shi haka. So abin da ya rage yanzu shine, abin da ya rage shine, me yake da suna? Okay, shapes yanzu mu ƙara shiga shapes. Sai mu ɗan yi scale ɗin shi kamar haka.
Haka, sai muyi haka. Sai muyi haka shi ma. So sai mu sa shop now. Haka muyi shop now at. Canza color, canza color. Abin da kamar easy nake gani ko? Website naka. Send.com.ng. Bari mu yi amfani da ko da me yake da ko wannan ne ma bari mu kai. Bari mu yi amfani da wannan kawai. Ni ina ga kamar wannan ne yayi ƙato da yawa shiyasa. Oh, no, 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 no. Bari in kawo shop now ɗin. Ina yi tunanin kana ɗan fahimta. Wow, that's all. I think it's fucking very easy, bro. To, you know, but no, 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 no. Mun yi mantuwa guda ɗaya. Sorry, I go, I come, I come, man. A nan wajen ya kamata a ce akwai wani ɗan design haka, ka gane yayi. Haka, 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 haka. I think now everything is done, man. Kai, shi ma bara a ɗan sa mai wani ɗan style ya bada citta. To ya ka gani? Done. Sai mu zo mu danna save, sai mu danna save as image, sai mu danna default ɗin, sai mu danna ultra saboda zai fito da high quality ne. Done. So bari mu je mu duba shi.